Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka kuwa aka yi. Abubakar bai ƙara tada maganar ba sai da ummansa ta yi tafiya. Bayan tafiyar ta ƙauyensu bikin 'yar ɗan uwanta ne, Abubakar ya tunkari mahaifinshi da maganar kuma ya yi farin ciki sosai har da sa masa albarka. Ko da Umma ta dawo ta iske har an yanka sadakin auren Abubakar da Azima, ranar gidan sai da ta tashi hankalin kowa na gidan, ta hana su barci lafiya. Ta ce ɗanta ba zai auri waccan abar ba. Shigo Malam Usman ya ce mata ta yi ƙarya wallahi, don aure tsakanin Abubakar da 'yar ɗan uwansa an yi an gama. In ko ta ce ba haka ba, sai dai ta koma gidansu da zama. Da ta ga Malam ya ɗau zafi da yawa har da batun saki, sai ta haƙura, amma ta yi alƙawarin sai Abubakar ya aure. Sai Abubakar ya auri Binta ɗiyar ƙawarta Hinda, wacce ita ke ƙara tunzura ta. Haka ya kai biki, uwar ango ba ta so balle ƙauna, kuma har yanzu ta tsani Azima fiye da da, don cewa take sun shanye mata ɗa, kuma tana nan kan bakarta na Abubakar sai ya ƙara aure. Duƙe take a bakin murhu tana fifita wutar itace, duk hayaƙi ya cika gidan sakamakon icen da take amfani da su ɗanyu ne. Duk idanunta sun cika da ƙwalla. Firfita kawai take amma wutar ta ƙi kamawa sai ɗan banzan hayaƙin da take yi. Sallamar ƙanwarta Salamatu ta ji tana ƙwalawa Inna Saude kira. "Inna, Inna, ga kukar na karɓo miki, kuma ta ce na ce tana gaishe ki." Inna Saude ce da ke fitowa daga cikin ɗakinta ta ce, "Yanzu Salamatu, don kin raina ni shine ba za ki shiga ciki ki miƙa min ba, shine kike ta ƙwala min kira haka?" Maganar ta ce ta katse a lokacin da hayaƙi ya mata maraba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa tare da rafka salati wanda ya sa sai da Aliya ta miƙe tsaye da sauri. Yayin da Inna Saude ta ce, "Yanzu Aliya, kina zaune gidan nan ya cika da hayaƙi amma ko ki firfita wutar?" "Wallahi Inna, ita ce nake ta fifitawa tun ɗazun," cewar Aliya, "amma ta ƙi kamawa." Okay. To bara na zo na fifita miki, kar ki ci gaba da fifitawar. Cewar Inna Saude tana ƙoƙarin komawa cikin ɗakin. Maganar Salamatu ce ta katse mata hanzari yayin da take cewa, "Ni gaskiya Inna na ce miki ki daina ce min Salamatu. Salmat ne sunana fa, amma kin ƙi barin kira na hakan. Kin maida min suna sai ka ce na tsaffi." Ta faɗa cikin shagwaɓa. "Yi haƙuri auta, ba zan ƙara ba, kin ji?" Murmushi Salamatu ta yi, Inna Saude ta ce, "Ko ke fa auta?" Tare da shiga cikin ɗakinta da ko arzikin ledar ƙasa bai samu ba, balle a yi maganar kujeru. Salamatu, ko na ce Salmat ce, ta nufi wurin Aliya tana cewa, "Addana, sannu da aiki. Yauwa ƙanwata, har kin dawo daga aiken Inna ne?" Ita ce tare da cewa, "Addana, wannan wutar ba kamawa za ta yi ba. Na ga da alama itacen nan da ɗanyu ne. Bara na karɓo wuri gurin Inna na siyo miki yanga." Ta faɗa cike da tausayin ‘yar uwarta kan hayaƙin da take sha. "A'a, bar shi kawai kin ji, yanzun wutar za ta kama." "A'a Adda, bara na karɓo dai." Ta faɗa tare da nufar ɗakin Inna Saude, ko sauraron Aliya ba ta tsaya yi ba. Ta shiga ɗakin tana cewa, "Inna, ba ni kuɗi na karɓo wa Adda yanga, itacen can ba sa ci, suna ba ta wahala sosai." "Wai auta, yaushe za ki yi hankali ne? Ko sallama babu za ki faɗo wa mutane cikin ɗaki kamar ƙaramar yarinya? Ba ki ga yadda yayarki take yi ba hala. Ba na son shirme wallahi." Ta faɗa tana jan tsaki. "To ni dai ki yi haƙuri don Allah." Kan wannan dalilin ta san halin innarta, cewa za ta yi ba ta da su don shegen son kuɗin tsiya gare ta. Shi ya sa ma bata biye ma faɗan da take mata ba, ta ba ta haƙuri tare da cewa, "Ni dai don Allah Inna ki bani na siyo mata mana. Kin ga lokaci na tafiya, 4 ta kusa, gashi kuma ƙarfe 5:30 za mu tafi makarantar dare." A lallai ma yanzu wutar ce ba za ta kama ba sai an siyo.
To kada Allah ya sa ta kama in dai sai na ba da kuɗi. Ai ubanku ba kawowa ya jibge min ba. Ta faɗa tana huci. Ɓata rai Salmat ta yi, dan Allah ya sani ta tsani wannan abin da Inna take ma baffansu. Sai dai ba yanda ta iya ne, mai hali baya fasa halinsa, inda sabo ya ci a ce ta saba. Na ji ni dai Inna, in za ki bani ki bani kawai, ba sai kin tsaya kina zagar min uba ba. Cewar Salmat cikin ɓata rai. Wallahi auta kin cika rigima da yawa. Girma kike ba ki hankali, kin maida ni sa'arki. Ko na ce kakarki, ungwanan da Allah ki fice ki bani guri. Ta faɗa tare da mika mata ₦50. Karɓar kuɗin ta yi tare da fita a ɗakin tana cewa mun gode innata. Nufar wurin murhun ta da yake cikin filin gidan domin ta nuna wa Aliya kuɗin. Addana, kin ga inna ta ba da 50 a siyo. Iye, cewar Aliya cikin sassanyar muryarta tana cewa mun kwa gode, Allah ya ƙara arziki. Yayin da Salmat ta fita domin siyo yangar wurin Idi mai kayan miya. Aliya kuwa cikin ranta alhamdulillah take cewa don bata sa tsammanin Inna Saude za ta ba da kuɗin ba. Domin kowa ya san halin Inna Saude da mugun son kuɗin tsiya. In tana tanadin ₦50 sai ki ɗauka ₦1000 ce. Allah ne ya dube ta da idon rahama ya rage mata wannan wahalar. Yayin da take saka itace a ɗayan murhun domin ta ɗaura sanwar miya. Take wannan zancen a zuciyarta. Ta amsa sallamar ranta a ɓace tana cewa haba, haba yaya Kabir, a gaskiya ni baka kyauta min wallahi. Ka yi sallama ka ji ban amsa ba ai sai ka min uzuri ko? Amma sai ka yi ta rangaɗa sallama sai ka ce mai shela a gari, haba dan Allah. Ta ja wani wawan tsaki. Duk faɗan da ya niyyar yi mata suna haɗa ido sai ya kasa cewa komi. Domin in yana tare da Maryam mance komi yake, baya iya taɓuka komai sai abin da ta sa shi. Cikin kwantar da murya ya ce mata ki yi haƙuri. Ɗauke kai kawai ta ci gaba da karatun novels ɗinta. Kusa da ita ya je ya zauna yana cewa haba Maryama, gimbiyar mata, ki haƙura mana, na ba ki haƙuri kin ƙyale ni. Insha Allahu ba zan kuma ba. Ya faɗa cikin lallamar da ya fi mai da ya fi ma dai. Cewar Maryam. Shiru ya na ɗan wani lokaci sannan cikin dakiya ya ce gimbiya, gidan nan kamar bai ga tsintsiya ba, ga kuma kayan wanki can da na wanke da na wanke-wanke duk a zube. Haka ne, ban ga damar yi ba, shi ya sa. Shiru ya yi da bakinsa bai sake cewa komai ba, amma cikin zuciyarsa suya take, ya rasa yadda zai yi da Maryam. Ta zamar masa jidali a rayuwa. Bai san me yasa yanzu ko kaɗan baya iya ja in ja da ita ba, kamar ba shi ba, haka yake jin kanshi. Da ya san yadda zai yi da tuni ya yi, amma ina, ya rasa mafita. Da yana iyawa sakinta zai yi ko ya ƙara aure, don gaskiya ya gaji da halinta na ƙazanta. Gidanta duk ƙazanta, jikinta ma haka, ko da yaushe ba ta da aikin da ya wuce karatun littafi ko chatting cikin group ɗinsu da ake tattaunawa kan novels. Gauron numfashi ya sauke tare da miƙewa tsaye ya nufi ɗakin shi. Kamar yadda ya fita ya bar shi haka yake. Cire tufafinsa ya yi tare da shiga bathroom ya watsa ruwa. Bayan ya fito ne ya shafa lotions ɗinsa tare da sa tufafin shi. Ya fara gyara ɗakin. Tsaf ya gyara komai ya share ya fito falo ma haka ya gyara. Bayan ya kammala gyaran falon ne ya zauna ya ɗan huta. Kafin ya tashi ya fita waje ya samo almajiri ya ce masa ya share masa gidan sannan ya yi wanke-wanke. Sannan ya yi wanke-wanke. Ya biya shi kuɗin shi bayan ya nuna masa aikin da zai yi. Gidansu ya nufa da ke cikin unguwar Rinjin Sambo domin ya gaida iyayensa. A ɓangaren AMA Haidar kuwa, bayan ya tashi daga aiki a kamfani tafe yake cikin motarsa ƙirar Benz. Yana waya cikin zazzaƙar muryarsa, a hankali yake driving kamar wanda baya son yin tuƙin. Waya yake da alama da mahaifiyarsa ce domin sai narke mata yake yi kamar mai waya da budurwarsa. Can na ji yana cewa okay mummy, zan shigo Abuja insha Allah before next week. Shiru ya a ɗayan ɓangaren ta magana sai cewa ya dear, yanzu ina kan hanya ne. Ban ji me ta ce masa ba, na ji ya ce okay bye, love you much my dear.
Tare da aje wayar. Area ɗin su ya nufa da ke cikin Sama Road. Wasu jerin gidaje na gani masu mugun kyau. Wurin makeken gidan nan na ɗazu da na ga ya nufa. Tare da danna order, da hanzari mai gadi ya wangale ƙaton gate ɗin gidan ya cilla kan motarsa ciki. Bayan mai gadi ya kulle gate ɗin, da gudu ya zo gurin motar Haidar da ke ƙoƙarin fitowa. Ya durƙusa yana miƙa gaisuwa. Amsa masa ya yi tare da wucewa cikin gidan, shi ko mai gadi ya wuce zuwa aikin shi. Cikin makeken falon ya nufa tare da sallama kan lips ɗinsa. Duk da ya san da wuya ta kasance cikin falon, ko da ma tana nan ba za ma ta ji me ya ce ba. Hasashensa ne ya zama gaskiya a lokacin da ya isa tsakiyar falon. Bai tsaya bi ta kanta ba don duk a tunanin shi tana room ɗinta. Upstairs ya haye tare da nufar room ɗin shi. Yana shiga cikin falon da ya fi na ɗazun tsaruwa da haɗuwa na ce, "Wow, masha Allah." Ina mai bin ƙatoton falon da kallo, tsaya misalta muku yadda falon Haidar yake ɓata lokaci ne. Ban gama ƙarewa ɗakin kallo ba ya nufi wani room na daban a cikin falon. Da hanzari na bi bayan shi. Da a ce kuɗi na magana a duniya, da sai sun maganta a wannan ɗakin. Ba wai ɗakin ma kaɗai ba, gidan ma baki ɗaya zai maganta. Zaunawa ya bakin lallausan bed ɗin shi ya fara cire takalmin shi tare da zare zara-zaran 'yan yatsun ƙafar shi da ke cikin safa. Ya cire suit ɗinsa ya ɗaura towel. Bathroom ya nufa. Komai na Haidar daban yake, duk da bathroom ɗin tamkar ka shiga wani falo ne na daban. Fita ne na bashi guri, ina cikin room ɗin ina kalle-kalle na ji alamun ya fito. Direct gurin mirror ya nufa ya zauna bisa kujera yana shafa lotions. Shafa wancan, fesa wancan, sai da ya kwashe 30 minutes kafin ya nufi wani gurin da duk glass ne. Ba za ka ɗauka akwai wani abu a wurin ba. Hannu na ga ya sa ya danna wani abu red a gurin, take wannan wurin ya buɗe. In ana sallah ba a magana. Kun san me na gani kuwa? Wani ƙaramin boutique ne, everything akwai in banda babu. Clothes ɗinsa ne a gurin, shadda, lace, English wear, suit, jallabiya ma haka, kowanne da gurinsa. Ba za ki iya lissafa adadin tufafin Haidar ba, even him bai san yawan suturarsa ba. Every state in Nigeria yana da houses da dama, even outside ma haka, like UK, India, Dubai da sauransu. Sam baya son idan zai yi traveling wai sai ya ɗauki kaya. Baya son haka, shi yasa ko a wane gari ya tafi, he have his own house. Gashi mutum ne mai yawan tafiye-tafiye because of his father's business, kuma Allah ya haɗa shi da lazy wife wacce bata damu da shi ba. Part ɗin jallabiya ya nufa tare da ɗaukar milk color. The same thing, ya danna abun nan na ɗazu sai gurin ya koma yanda yake. Bayan ya sa jallabiyarsa ne ya fesa turarensa Imperial Majesty, the most expensive male perfume in the world. Ya ma jikin shi wanka da perfume kamar ba gobe because Allah ya yi shi mutum mai masifar son ƙamshi. Lallausan takalmin shi ya sa a ƙafarsa masu masifar laushi tare da nufar falon. Gurin fridge ya nufa tare da ɗaukar one bottle water ya fita. Part ɗin Suhailat ya nufa ya murɗe handle ɗin ƙofarta. Ya ji a kulle. Dama ya san arina. Wai an saci zanin mai mahaukaciya. Suhailat ce za ta zauna a gida ba tare da ta fita ba. Ya ɗan taɓe bakin shi tare da cewa a ran shi, wai da tana nan or not duk uwarsu ɗaya, tunda bata san darajar aurenta ba. Fita ya yi daga part ɗin because lokacin magriba ya kusanto, direct masallacin da ke cikin gidan ya nufa. A gurin ne ya haɗu da Ila mai gadi, cikin husky voice ɗinsa yake tambayarsa, "Suhailat ta fita ne?" "Eh, ɗazun ba da jimawa ba bayan ka koma office." "Okay." Ya ce lokacin da suka shiga masallacin. "Salmat, yi sauri mana, kin ga time na tafiya. Kar mu yi latti." "Ga ni nan zuwa Adda, littattafai na ne na ɗauka." Cewar Salmat yayin da take fitowa daga cikin ɗakin su. "Ko ke fa, kina son mu je ne Malam Nura ya mana bulalar latti?" "A'a Adda, kuma kin san bai da mutunci, bulalarsa mugun zafi ke gare ta." Dariya Aliya ta yi sai da gap teeth ɗinta ya bayyana tana cewa, "Aiko sai na gaya masa abin da kika ce."
Sorry addana, kar ki gaya masa kin ji? Amma ai gaskiya na faɗa ko? Murmushi kawai Aliya ta tare da jan hannun ƙanwarta ta ce, ni dai mu tafi, kin ga time yana tafiya, okay. Salmat ta ce suka nufi ɗakin Inna Saude. Sallama Aliya ta yi ita da Salmat, Inna Saude ta amsa musu. A tare suka ce, Inna mun tafi makaranta, Allah ya tsare hanya banda tsayawa. In an tashi ku dawo da wuri, kun ga dare ne. Da to suka amsa tare da miƙewa suka fita. Sanye suke cikin tufafin Islamiyya ash color, riga da wando ne, sai dogon hijab white color wanda ya wuce gwiwa, amma na Aliya har ƙasa yake. Suna cikin tafiya suka haɗu da ƙawar Aliya mai suna Amina tare da ƙanwarta Bilkisu 'yar kimanin 13 years. Suka haɗu waje guda suka nufi makarantar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.